Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu. Shirin da muke wa laƙabi da illar shaye-shaye ga 'ya'ya mata. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ga mu tare da manyan baƙi, ɗaya abokiyar aikinmu ce, ɗaya kuma babbar baƙuwa ce a wannan zaure. A hannun dama na ina tare da babbar baƙuwa, a hannun hagu na ina tare da abokiyar aikinmu. Ni kamar yadda aka sani sunana Aliyu Muhammad, da ni za a dinga kawo wannan shiri a kowane lokaci a wannan sabon shiri namu da muka fara a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2025. A hannun dama na zan fara don an ce ta dama dama tafi. Bari an fara da babbar baƙuwa a hannun dama na ta gabatar da sunanta domin a san da wa nake tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kin ɗaga murya, babbar baƙuwa.
Ina muku fatan alkhairi masoyana.
Wanne suna ne?
Sunana Aisha Muhammad.
Daga wanne jiha da kuma daga kuma wanne yanki?
Ni daga Adamawa nake.
Malama Aisha, ga babbar baƙuwa, babbar baƙuwa, ki gabatarwa da masu kallo sunanki domin da ke za a dinga gabatar da wannan shiri a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka gaba ɗayan mu jama'a. Sunana Maryam Sa'id, kaman dai yadda kuka sani, ko in ce kaman yadda za a fara da ni a yau.
Wanne jiha kike zama?
Ni 'yar nan ce, nan Nasarawa State.
To malama Zainab ko?
Maryam.
Malama Maryam daga jihar Nasarawa, abokiyar aikinmu, da kuma Aisha daga jihar Adamawa. Bara mu fara da Aisha daga jihar Nasarawa, wanda duk mata ne na muke tare da su, kuma na san in aka ce illar shaye-shaye ga 'ya'ya mata, kila ba za mu tambayi namiji ba, sai dai mu tambayi mace. Malama Aisha, kin san dai yanzu shaye-shaye ya zama ruwan dare a idan duniya, aka musamman ga 'ya'ya mata. Ya kike ganin wai ma ya mace take fara shaye-shaye ne?
To, wasu suna fara shaye-shayensu daga gida, makaranta, wasu za su sha sigarin kara.
Da farawa kenan.
Farawa kenan, sigarin kara a daji ana ɗan kunna kara a sigari kafin a dawo a zo ana shan sigarin, menene ake ce mai ma asalin sigarin. To, daga nan dai ake farawa zuwa wiwi, zuwa sauran ƙwayoyi dai, ga su nan dai kayan shaye-shayen da dama. Daga nan wasu suke farawa har su zo su kai wannan matakin. To.
Kafin in ƙara dawowa kanki, bari an koma kan 'yar uwa abokiyar aiki, Malama Maryam ko? Malama Maryam, ke mace ce, kin ji abin da Aisha daga jihar Adamawa ta ce. Ta ce farkon shaye-shaye ana farawa. Mace yawanci daga suna farawa daga shan kara, sigarin kara, a tafi a fara shan ta gaske, daga nan a tafi wiwi, daga nan a tafi kodin, wasu kayan shaye-shayen ma ban san, ba zan iya faɗan sunayensu ba. Ke ya ke kallon yadda mace take fara shaye-shaye har ta zama ta fara illata kanta, har shaye-shayen ya fara illata ta ƙwaƙwalwa?
To, maganar gaskiya dai shaye-shaye ga ƴa mace ba abin yi ba ne. Gaskiya. Domin ba abu mai illa kuma mai illatar da rayuwar mace kamar shaye-shaye. Mace za ki ga ke mace ce kyau har kyau, kin kai ga kowane namiji idan kika wuce ya kalle ki, amma kuma kin ɓata kanki da shaye-shaye. To meye wannan amfaninsa? Bai da amfani. Shaye-shaye babban illa ce ga 'ya'ya mata.
Yawanci Maryam, za ki ga shaye-shayen nan in ya yi nisa har yana taɓa ƙwaƙwalwa. To kina ganin daga farko-farko in aka fara wani mace ta fara wannan shaye-shaye, wanne matsayi take kaiwa a shaye-shaye a ce ya fara taɓa ƙwaƙwalwarta? Bari a miƙa wannan tambaya ga Aisha daga jihar Adamawa.
Gaskiya to, yawan shan ƙwayoyi haka da su codeine haka da dai sauransu, overdose shi yake kawo sa taɓin ƙwaƙwalwa ga ƴa mace.
Yawanci za ki ga 'ya'ya mata an ce wai su ne iyayen al'umma. Kuma za ki ga mace, duk mace tana so ta yi aure ta haihu. Ya kike gani a lokacin da aka ce mace ta zama Shaye-shayenta yayi over. Kina ganin tana samun mijin aure, ko kuma dai ya abin yake da ƙarshe haka take ƙarewa har ya zama ta gama rayuwarta bata samu mijin aure, ko kuma da haka a shaye-shayen nata tana samun mijin aure a haka?
Eh, akwai wanda tana iya samun mijin aure a hakan. Idan har Allah ya sa shi wannan ɗin zai bata kulawa kuma har tana son shi zai bata kulawa, to tana iya ajiye komai ta dawo normal. Amma kuma wata in har bata samu wannan kulawan daga gare shi shi saurayin ba, gaskiya wata kam to sai dai addu'a.
Bara in miƙa abin magana ga ita 'yar uwa abokiyar aiki Maryam daga nan jihar Nasarawa. Malama Maryam, shaye-shaye ga 'ya'ya mace, wai na san da yawa za ki ga daga ƙarshe sai ga an samu taɓin ƙwaƙwalwa. Wai da farko ma wasu suna cewa wasu rashin gata ne yake kawo musu shaye-shaye, wasu kuma yawan shiga damuwa, yau shiga damuwa, gobe ki shiga damuwa. In kika fara, wai yanda nake ji tunda ni ba sha nake ba, wai yanda nake kuma ke ma ba sha kike ba, wai yanda nake ji ana cewa rashin gata ne yake kawo musu wannan illa ta shaye-shaye. Daga farko in mace tana samun damuwa a gida ko kuma tana samun damuwa kila ko a wani wajen wani mai gidan, dan abin yanzu ya kai wannan shaye-shaye ya kai har ga matan aure ma wanda suke gidajen miji za ka ga suna wannan shaye-shaye. Wai menene yake kawo wannan shaye? Da gaske ne damuwa tana kawo shi, ko kuma ina son yanzu ita ke yar uwa aboki aiki Maryam ki ga wa duniya menene yake kawo farkon nan shaye-shaye da ƴaƴa mata suke fara shaye-shaye.
To, maganar gaskiya dai abin da yake fara kawowa shaye-shaye suna da yawa. Abubuwa ne masu yawa wanda ba zan ma iya lissafawa ba. Don wani sanadiyyar fara shaye-shayensa yakan iya kasancewa abokanai ne, wani kuma matsala ne ya masa yawa, wasu kuma Ehe, wasu 'yan matan, wasu matan kawai jin daɗin rayuwa ne yake sa su su yi shaye-shayen ko kuma wani abu.
Wata kenan.
Wasu kuma ƙawaye ne ke ɗaura su a hanya.
Malama Maryam, bari an ƙara miƙa magana kan Aisha daga jihar Adamawa. Aisha, kin taɓa zama da wata mai shaye-shaye ta gaya miki ya take ji in ta yi shaye-shaye? Kin taɓa zama da ita?
Gaskiya ban taɓa zama da ita ba.
Wace ba za ta gaya miki ba ki taɓa zama da wata wacce take shaye-shaye wacce za ta iya gaya miki illa in ta ji? Dan wasu in sun ce an ce in suka shaye-shayen nan wasu suna jin su kamar a jirgin sama, wasu ga su nan wai kamar suna tafiya ana ɗaukar su sun zama kamar president ma na America. Da gaske ne kin taɓa zama? Bari an koma kan ita yar uwa aboki aiki Malama Maryam, kin taɓa zama da wacce ta yi shaye-shaye, kun taɓa fira da ita?
Gaskiya ina tare da su sosai.
To me suke gaya miki da yayin da suka yi wannan shaye, me suke ji?
To yadda suke ji, dan ni wani lokaci ma har kaina ana iya sauke mu. Ana iya sauke mun shaye-shayen a kaina. Saboda zan iya ganin mutum a cikin yanayin shaye-shaye kuma in mata magana in ce wacce kaza ke me ke ji a cikin shaye-shayen nan? Sai ce min ita ma shaye-shayen nan ma ya ma fi mata wani namijin ko kuma ya ma fi mata duk wani abu ma a rayuwar duniya.
Ban gane ya fi mata wannan mijin ba, da a ce ta yi aure ya fi mata gwamnati shaye-shaye.
Sosai wasu matan haka suka ɗauka. Da aure wallahi wasu matan sun zaɓi shaye-shaye sosai.
Amma Hajiya Maryam, kina ganin da gaske ne yanda ake cewa wai in wasu suka yi shaye wai suna jin su ga sunan wani zai ji shi zai yana kwance a bola, amma wasu ya dinga tunanin wai gashi na a wani gida mai gwal, gashi na a wani gida, ko kuma shugaban ƙasar America ne ma, ko kuma ita yanzu matar shugaban ƙasar America ce in mace ce. Da gaske ne mata suna jin haka?
Gaskiya ne wannan. Don ko wata ƙawata, akwai wata yarinya ban taɓa mancewa, ƙawata ce sosai. Ba ta da aiki kai sai shaye-shaye. Wata rana kanikancinta ma aka yi, dan ba zan ce na yi ba dan ba zan iya yi ni kaɗai ba. Kawai tashi ta yi ta tsinci kanta a ɗaki da safe tana tambaya ta wai ya aka yi ta zo ɗaki. Na ce mata Saboda ta shawo.
Saboda ta bugu da yawa?
Na ce mata to me amfanin sa? Me amfanin hakan? Kin sha kuma kin zo kina tambayan kanki ya aka yi kika taho ɗaki. Me amfanin sa? Me amfanin shi hakan?
Amma da gaske ne sun wannan ɗan daɗin da suke ji na ɗan lokaci, kamar yadda na gaya miki ana cewa suna jin cewa wai kamar in mace ce tana jin kamar yanzu ta zama wata matar shugaban ƙasa ko kuma ga ta a cikin jirgi. Da gaske ne ɗan wannan suna jin ɗan wannan daɗin na ɗan wannan lokacin da suka farfaɗo suka zama mutane sosai, sai su dawo kuma cikakkun mutane. Hakan ne yake sa su gobe suke ƙara komawa?
Gaskiya suna ji. Da ba sa ji ai ba za su so su yi kullum ba. Maganar gaskiya da ba sa jin daɗi kai.
Da ba za su so su yi kullum ba.
Amma wata zaka ga ta sha har tana sha tana faɗuwa. Kina ganin duk wani yana cikin jin daɗin ne?
A nasu tunanin ba? Wannan shi duk shine jin daɗin a nasu tunanin. Su masu shaye-shayen a nasu tunanin wannan jin daɗi ne. Ba wanda ya kai wannan faɗuwan nasu jin daɗi.
Malama Maryam, bari an koma kan Aisha daga jihar Adamawa. Malama Aisha, ya mace, ya kike ganin shaye-shaye ka zama a daidai lokacin da ta zo tana buƙatar ta yi aure?
To, sai dai mu ce Allah ya shirye mu. Amma shaye-shaye ga 'ya mace ai babban illa ne, har ya kai ta ga za ta yi aure, gaskiya akwai matsala.
Amma a matsayinki ta mace, ya kike ganin hukuma za ta yi ta daƙile shaye-shaye ga 'ya'ya mata? Wanne shawara zaki ba hukuma? Wanne kuma hanya hukuma da zaki ba ta shawara? A ce yanzu hukuma za ta kirawo ki, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kirawo ki, wanne shawara wadda ta ce ba mu shawara, wanne shawarwari zaki ba wa gwamnati cewa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi a daƙile shaye-shaye ga 'ya'ya mata?
Na farko dai zan ce to su taya su da addu'a. Na farko kenan. Na biyu kuma shawaran da zan iya ba su shine su san yadda za su yi, ba su masu shan ba za su fara hukuntawa. Masu kawowan su siyar ma
Masu sayarwa kenan, kuma wannan gaskiya ne.
Kamar dilolin su ya kamata a fara hukuntawa. Hukunci mai tsanani ba, ba hukunci Gaja-gaja ba.
Gaja-gaja ba.
Hukunci mai tsanani wanda idan aka fara hukunta su, kaga daga nan dole wasu za su ji tsoron Allah su daina oda suna kawo.
Wasu kuma su ji tsoron hukuma ba, dan yayi ba tsoron Allah ake ji ba.
Eh, su ji tsoron hukuma su daina saida ma 'yan uwanmu mata har da mazan ma. Dan shaye-shaye ba abu mai kyau ba ne, ko ba gaskiya ba.
Amma ana samun yin aure da mai shaye-shaye mace da mai shaye-shaye namiji?
Eh, ana samu.
In an je gidan ya ake karewa?
Mijin shi yake siyo ma matan ya kawo mata.
Saboda lalacewar rayuwa.
Eh.
Malama Aisha, bara mu kulle wannan shiri da yar uwa abokiya aiki. Yar uwa, wani hanya zaki ga gwamnati, wani hanya gwamnati za ta bi wajen daƙile shaye-shayen 'ya'ya mata?
To.
Dan su suke haihuwa, su suke duk mace tana so yau gobe ta ga ɗanta. Idan kina shaye-shaye, za ki so ɗanki a ce yayi shaye-shaye?
Ina wannan.
Wace hanya za a bi wajen a daƙile shaye-shaye ga 'ya'ya mata?
To yanzu roƙonmu ɗaya ne ga gwamnati. Sai iya ƙoƙarinta, mu dai taimako ne wannan da kuma roƙo. Muna roƙon gwamnati da ta ƙoƙarta mana, ta yi iya ƙoƙarinta a kan daƙile shaye-shaye a wannan ƙasar tamu. Don Allah. Saboda gaba ɗaya yanzu rayuwar nan ta ɓaci sosai da shaye-shaye fiye da yadda kuke tunani. Manyanmu, ina mai roƙonku da don Allah don Annabi ku tashi tsaye game da shaye-shayen da ake yi a wannan ƙasar. Ina mai roƙonku don Allah ku yi haƙuri, ku ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kamar yadda malama ta faɗa. Ta ce ƙwaƙƙwaraki, ku taimaka mana ku ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki shaye-shaye. Saboda shaye-shaye ta zama gama gari gaba ɗaya. Yaro da bai wuce shekara 15 ba ma yanzu zaka tashi ka gansa yana shaye-shaye. To me amfaninsa? A ce wannan ɗanka ne, ya zaka ji a ranka? Fi sabilillahi, ya zaka ji? Roƙonmu guda ɗaya ga manyanmu, don Allah ku yi haƙuri. Ku taimaka ku san yadda za a yi a daƙile duk wannan abin na shaye-shaye. A taimaka mana.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan shiri namu kenan da babbar baƙuwa Aisha daga jihar Adamawa da 'yar uwa abokiya aiki Maryam daga nan jihar Nasarawa. Masu kallo, idan lokaci ya ƙara ba mu dama, ko mu ce ya sake ba mu dama, a wani sati za mu ƙara lalubo wata babbar baƙuwa ɗin domin mu ɗora wani shirin, ko kuma shirin wannan da muke yi yanzu, wato shirin illar shaye-shaye ga 'ya'ya mata, a wani sati wanda ba wannan ba. Masu kallo, ni da na gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.